'Yan ta'adda sun tashi garuruwa 21 a Sokoto. Akalla mutane daga ƙauyuka 21 sun tsere a jihar Sokoto saboda hare-haren 'yan ta'adda. Rahotanni daga jihar Sokoto a Najeriya sun bayyana cewa akalla mazauna ƙauyuka 21 sun tsere daga gidajensu sakamakon ci gaba da hare-haren 'yan ta'adda da ke addabar yankinsu. An ce wasu daga cikin mazauna waɗannan ƙauyuka suna kwana a daji domin kare rayukansu da kuma farmakin 'yan bindiga, yayin da suka ce sun rasa fata kan alƙawuran taimako daga hukumomi. Waɗannan ƙauyuka sun haɗa da Godan Kare, Kawari, Cabi, Data, Janwake, Sharana da Darbe Kami. Sauran sun haɗa da Gidan Sile, Kuruwa, Mahuta, Ɗantayawa, Kawala, Bagirbe, Tsatsagi, Katsira, Imasa, Bela, Hura, Girke, Galadin Mai da Asharuwa. Rahoton ya ce wasu daga cikin mutanen da suka tsere sun samu mafaka a garin Tureta da wasu ƙauyukansu. Rahoton ya ce wasu daga cikin mutanen da suka tsere sun samu mafaka a garin Tureta da wasu ƙauyukansa, inda suke fuskantar ƙalubalen rayuwa sakamakon yawan jama'a da kuma ƙarancin abinci da kayan more rayuwa. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa yawancin waɗanda suka tsere sun koma gidajen 'yan uwa ne a maimakon sansanin 'yan gudun hijira, yayin da wasu kuma suka fake a makarantar firamare ta Abdulbaki da take Tureta, inda aka ce yawansu ya kai kusan 1,000. Jihar Sokoto, musamman yankunan Sabon Birni da Isa, na ci gaba da fuskantar matsalar hare-haren 'yan bindiga da ke haddasa fargaba da rashin tsaro ga mazauna. Rahotanni sun kuma tunatar da cewa wannan rikici ya riga ya yi sanadiyar mutuwar Sarkin Gobir bayan da aka yi garkuwa da shi na tsawon lokaci kafin daga bisani aka kashe shi. Hauwa'u Abdullahi Muhammad, Kano Live 24.